Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, da fatan Allah ya muku albarka. Muna ci gaba ne da darussanmu kan halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiryayyu guda huɗu. Mun yi darasi akan guda uku na farko, wato Abubakar, Umar, Uthman. Yau kuma insha Allah za mu ci gaba da darasinmu kan na hudunsu, wadda shine Ali bin Abi Talib. Allah yarda da shi ya kuma ƙara yarda da shi a cikin bayansa musulmai. Lallai Ali bin Abi Talib ibn Abdul Muttalib ɗaya ne daga cikin ƙanne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kasancewansa ɗan baffansa. Duk irin abin da ka ambata na nasaba da jerin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to haka za ka faɗa kan Ali bin Abi Talib. Nasabarsu ɗaya ne, ‘ya'yan baffanu suke, kaka ɗaya ya haɗa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullah da kuma mahaifin Ali bin Abi Talib, wato Abu Talib ɗin kenan. Da Abu Talib da Abdullah dukkansu ‘ya'yan Abdul Muttalib ne. To dai Ali bin Abi Talib a wani ƙauli ana nuna cewa shi ne ma farkon wanda ya fara musulunta, duk da cewa mun tattauna kan wannan mas'ala lokacin da muke magana kan musuluntan Abubakar, da cewa ingantaccen magana sai dai a yi dalla-dalla, a yi tafsili, a ce cikin manya-manyan mutane maza masu hankali Abubakar shi ya fara musulunta, cikin yara kuma Ali bin Abi Talib, cikin mata Khadija, cikin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zaidu ibn Harisa. A taƙaice dai Ali bin Abi Talib ya musulunta a farko-farko sakamakon kasancewarsa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda da can lokacin da aka yi wata shekara ta yunwa, bayan kasancewar mahaifin Ali bin Abi Talib ya kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin tun ma bai zama annabi ba da har lokacin da ya zama annabi. To sai ya sa shekarar da aka yi yunwa, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya taimakawa mahaifin Ali, wanda shine Abu Talib baffansa, ya ɗauki Ali ya ci gaba da zama a gidansa don ya sauƙaƙe masa wahala ta rayuwa. To da Ali bin Abi Talib lokacin da wahayi ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa ya kasance mutum na farko ko cikin mutane na farko da suka musulunta. Kuma Ali bin Abi Talib ya auri 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Uthman shi ma ya auri 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar da Umar kuma suka aurar da 'ya'yansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sunan 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ali ya aura ita ce Fatimatu bintu Muhammadin radiyallahu anha wa ardaha wa sallallahu ala abiha. Allah ya yarda da ita, Allah kuma ya ƙara salati wa mahaifinta. Ita Fatima tana daga cikin ‘ya'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu tsananin so, kuma ita ta haifa wa Ali bin Abi Talib Al-Hasan wal Hussein wa Ummu Kulthum wal Muhsin, ‘ya'ya dai da dama, kamar yadda sauran matansa da ya aura kuma daga baya suka haifa masa wasu ‘ya'yan na daban kamar Muhammad ibn al-Hanafiya. Daga cikin ‘ya'yan Fatima, kamar yadda na ambata, akwai Ummu Kulthum, wadda daga ƙarshe dai Fatima, ko mu ce Ali bin Abi Talib, ya aurar da wannan ‘yar ga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda.
Ali bin Abi Talib ya yi ta maza ta yadda ya ba da ransa a madadin fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman daren hijira. A daren hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fito shi da Abubakar radiyallahu an suka bar garin Makka suka tafi can kogon da ake kiransa kogon Thawr. To Ali bin Abi Talib shine ya kwanta a makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda kafiran nan da suka kwanta a ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam suna nufin ko a irin wani lokaci ya tashi ya fito suka haɗu da shi za su kashe shi. Idan suka leƙa sai su ga alaman akwai mutum yana gidan, ashe ko ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a kwance a wannan makwancin ba, dan uwansa ne Ali bin Abi Talib. Su kuma Allah ya sa musu nan nauyin bacci, barci mai nauyi, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ɗibi ƙasa ya watsa wa kowanne daga cikin su, yake bayyana cewa babu wani daga cikin su face wannan ƙasar ta shiga idonsa, sai dai bai ji ba, yana cikin baccinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya bar Ali bin Abi Talib shi kuma akan gadonsa. Wannan kuma wato kaiwa makura ne wajen sadaukarwa, saboda waɗanda suke so su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su iya kashe Ali din a madadin sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya yarda da haka, ba da kariya da fansa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ransa. Ali bin Abi Talib ya yi hijira ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina, kamar yadda matarsa ita ma Fatima suka taho Madina din, wadda kuma a aurensu Fatima da Ali bin Abi Talib, su Abubakar As-Siddiq, su Uthman ibn Affan, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikatar da su wajen sayo kayan da Ali da matarsa, ango da amarya za su buƙata a ɗaki, yayin da kamar su Uthman sun ma sa kuɗaɗensu a matsayin gudumawa ga ɗan uwansu kyauta, wadda hakan kuma duk yana nuna kyakkyawar alaƙa tsakanin waɗannan sahabbai masu karamci. Tun auren Ali da Fatima, su waɗannan bayan Allah sun sa hannu kuma sun ba da iya gudumawar da za su iya, kamar yadda kuma daga baya Allah ya hukunta Umar shi kuma ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yan Fatima ɗin, Allah ya ƙara yarda a gare su. Ali bin Abi Talib ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gari na Madina, kuma ya halarci yawa-yawan yaƙuƙukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarta, in banda irin su Tabuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakilta shi ya zama wakili da shugaba na wadda suka wanzu a Madina. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci mutane suka tafi Tabuka. Har Ali ɗin yake cewa, yaya za ka bar ni ya Rasulallah, ni da yara da mata, duk sauran mutane maza masu ƙarfi a jika duk ka tafi da su, ni kuma ka bar ni tare da yara da mata. Tare da cewa kuma Ali bin Abi Talib a sauran yaƙuka kamar a yaƙin Uhud ya yi ta maza, wato ya nuna gwarzantaka ta yadda ya fito suka yi fito na fito da gaba da gaba da kafirai kuma ya kashe maƙiyinsa. Haka kuma a wasu yaƙukan bayan wannan. To amma a lokacin yaƙin Tabuka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta shi da ya kasance tare da wato waɗanda suka wanzu a Madina na masu uzuri kamar marasa lafiya da kuma guragu da kutare da kamar mata da yara. Taƙaice shi ne dai ya zauna a nan Madina ɗin, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake lallashinsa, ke lallabansa, yake cewa amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, bi manzilati Haruna min Musa, illa annahu la nabiyya ba'di. Ba za ka yi haƙuri, ba za ka yarda ka kasance a wajena, matsayinka a wajena kamar matsayin Annabi Haruna da a wajen Annabi Musa. Lokacin da Annabi Musa zai fita sai ya bar Haruna ya ce ukhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidi. Shi ya tafi zuwa ga ubangijinsa, shi kuma wannan aka bar shi cikin al'umma ya zama wadda suke nan dai, wadda ke jagorantar su yake kula da lamarin su shine Harun. Ba za ka yarda ka zama kamar haka ba a wajena. Sai dai kuma shi Annabi Haruna Yana nan ne a matsayin annabi, Annabi Musa kuma annabi rasul. To amma ni babu wani annabi bayana, kenan za ka yi irin aikin da Haruna ya yi na khalifancin mutane da jagorantan waɗanda aka bar su a ina, a garin Madina, kamar yadda shi ma ya yi haka ɗin. Amma ka sani ba za ka zama annabi ba saboda ni ne annabin ƙarshe. Saɓanin shi Annabi Haruna annabi ne, Annabi Musa shi ma kuma annabi ne mursali. To a taƙaice Ali bin Abi Talib wannan yana daga cikin falalolinsa. Akwai falalolinsa da yawa da suka zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin falala na Ali bin Abi Talib idan aka duba su za a ga cewa wato sun keɓance shi ne shi kaɗai, yayin da wasu daga cikin falalolin kuma sun game shi shi da wasunsa.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Daga cikin falalolin Ali bin Abi Talib wadda suka keɓance shi, afuwan suka game shi shi da wasunsa, akwai kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam: asharatun fil janna, Abubakar fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Talhatu fil janna, wa Zubairu fil janna, wa Sa'adun fil janna, wa Sa'idun fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Abu Ubaid fil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutum 10, ya ce mutane 10 nan suna aljanna, dukkan su an musu albishir da aljanna. Ce na farkon su Abubakar dan aljanna ne, Umar dan aljanna ne, Usmanu dan aljanna ne, Ali dan aljanna ne. A wata riwaya an kaddamar da Usmanu akan Ali, a wata riwaya an kaddamar da Ali akan Usman. Lamarin yana da sauƙi. Abubakar dan aljanna ne, Umar dan aljanna ne, Usman dan aljanna ne, Ali dan aljanna ne, Ali dan aljanna ne, Usman dan aljanna ne, Dalha dan aljanna ne, Zubair dan aljanna ne, Sa'ad dan aljanna ne, Sa'id dan aljanna ne, Abdurrahman bin Auf dan aljanna ne, na ƙarshen su Abu Ubaida shi ma dan aljanna ne. Kaga wannan yana daga cikin nassoshi da aka faɗi falalan Aliyu tare da waninsa, wanda su ne ake kiransu al'asharatul mubashsharuna bil janna, tun 10 da aka musu albishir da cewa su ɗin nan tun suna duniya su san cewa kawai abin da zai raba su da shiga aljanna shine mutuwa. Suna mutuwa makomar su kenan. Muna fatan mu ma Allah ji tausayin mu ya sanya mu daga cikin bayansa da su shiga aljanna. Daga cikin hadisai da falalan Ali bin Abi Talib ya zo a cikin su kuma tare da wasunsa, akwai kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam dangane da Ali da sauran iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa na bar muku abubuwa guda biyu da ba za ku ɓata ba matuƙar kun bi su, littafin Allah da kuma iyalaina. Sai ya kwaɗaitar wajen bin littafin Allah, ya ce kuma ina muku wa'azi, ina tunatar da ku Allah, ina tunatar da ku Allah, ina tunatar da ku Allah dangane da iyalaina. Ku ba su haƙƙinsu, ku kula da su. To a taƙaice a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan falalan Ali bin Abi Talib tare da ƴan uwansa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma wanda ake kiransu iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen magana su ne matayensa da zuri'arsa da kuma tsatso na Abdul Muttalib, musulmi namiji ko musulma mace. Azwajuhu wa zurriyatuhu wa kullu muslimin wa muslimatin min nasli Abdul Muttalib mimman tahrumu alaihim sadaqa. Waɗannan su ne ake kiransu iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Ko wani hadisi kuma shi ma da yake nuna cewa yake nuna fallan Ali tare da sauran ko da sauran iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya sa Ali bin Abi Talib da Fatima da Al-Hasan da Al-Husayn da shi kansa cikin wani mayafi, sai kuma ya musu addu'a yake ce Allahumma haula'i ahlu baiti fa azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathira. Ya Allah, waɗannan iyalan gidana ne, ka gusar musu da dauɗa, ka tsarkake su tsarkakewa. Waɗannan iyalaina ne, ka gusar musu da dauɗa, ka tsarkake su tsarkakewa. Wannan shi ma yana nuna falalan Ali ibn Abi Talib tare da ‘yan uwansa Ahlul Bait. Kuma wannan hadisin Shi yake nuna cewa waɗannan ɗin da aka ambata, kaman Ali khususan, shi ma yana cikin Ahlul Bait, saboda asalin lafazin Ahlul Bait a larabce su ne iyalan gidanka, ɓangaren matanka da ɓangaren 'ya'yanka da jikokinka da sauransu. Sauran ɓangarori na 'ya'yan baffanu da 'ya'yan dangi haka kusan ba sa shigowa, ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo da Ali cikin wannan mayafin. Sa'an nan ya ce waɗannan su ne iyalaina, waɗannan su ne iyalaina. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyalansa ne saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Ahzab, bayan ya kirayi matan annabin sallallahu alaihi wasallam cikin ayoyi da yawa, har inda yake cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allah kana latifan khabira. Wato jerin ayoyi kusan bakwai ko takwas Allah subhanahu wa ta'ala ya kirayi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya umurce su da umarni da yawa, ya hane su da abubuwan hani da yawa, har inda yake cewa kuma ku ci gaba da zama a gidaddajinku, ku zauna a cikin ɗakunanku, kada ku yi fita-fita irin na jahiliyan farko, kada ku fita babu rufi. Saboda me? Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa lallai Allah yana nufin ya kawar muku da dauɗa ya ku mutanen wannan gida. Sai ya amfani da lafazin inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum, bai ce an kunna ba, wadda farkon ayan an ce wa qarna, ana magana ne da matan, da kuma ayoyi kusan bakwai ko takwas kafin haka. Da aka zo nan ma sai aka yi amfani da lafazin mata din, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasula. Ku aikata wannan, ku aikata wannan, ku aikata wannan. Kaga sai aka yi amfani da lafazin mata din. To amma da aka zo wannan wajen inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, sai lamirin ya canza. Sa'an nan ana gama ayan nan sai aka ce to wazkurna, aka koma kan matan, ku tuna kuma abin da ake karantawa a ɗakin ku na ayoyin Allah da hikima, inna Allah kana latifan khabira. Malamai suka ce sirri da ke cikin nan da aka zo wannan wajen aka canza lamiri, saboda shi ne zai ba da dama idan aka yi amfani da lamirin namiji, wato har wani namiji ya shiga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da an ambace shi da abin din mata sai ya zama irin su alu aqilin, alu ja'far, alu abi Talib, alu Talib da sauransu, duk ba su shiga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka su Aliyu, su Ja'far, su Abbas da sauransu za su zama ba sa cikin iyalansa. Amma da lamirin ya canza, to sai ya ba da dama kenan a wancan wajen a shigar da irin su Ali, a ce kuma Allahumma ha'ula'i ahlu baiti fa azhib anhum rijsa wa tahhirhum tathira. Malamai suka ce wannan mas'alan kuma tana da wata mas'ala da ta yi kama da ita a cikin Qur'ani da Sunna, wato mas'ala da take da nazira makamanciyanta. Allah subhanahu wa ta'ala da yake maganan wannan masallacin da muke ciki, masallacin Quba, sai yake cewa la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fi. Masallacin da aka assasa shi akan taqwa, masallacin Quba Allah subhanahu wa ta'ala yake magana. Da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayyu masjidin ussisa ala taqwa, fa qala huwa masjidukum hadha, sai ya nuna masallacin sa. Wani masallaci ne aka assasa shi akan tsoron Allah, sai ya nuna masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke arewa da mu. Aya ta nuna cewa masallacin Quba shine masallacin da aka assasa shi akan takawa. Hadisi ya nuna masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aya ta nuna matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna daga cikin iyalansa. Hadisi ya nuna a'a, har irin su Aliyu bin Abi Talib su ma suna cikin iyalansa. Sai a ce aya ta shigar da waɗannan cikin iyalai, haka kuma hadisi ya shigar da waɗannan can cikin iyalai. Aya ta shigo da wannan masallaci cikin masallacin da aka assasa akan takawa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya assasa shi. Hadisi kuma ya shigo da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan. A taƙaice za mu kasance tare wajen ambaton falaloli na Ali bin Abi Talib wadda suka keɓance shi a darasi na gaba da kuma sauran matsaloli. Za mu takaita a nan saboda ƙurewar lokaci. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
شرفت
Tambayar mu ta wannan darasi ita ce, menene sunan 'yar Ali bin Abi Talib da ya aurar da ita ga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma? Tambayar mu ta wannan darasi ita ce, menene sunan 'yar Ali bin Abi Talib da ya aurar da ita ga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon Africa TV 3, ina muku lale marhaban, kuma ina ce muku Ramadan Karim. Muna taya ku farin ciki da zuwan watan Ramadan. Saboda haka muke gabatar muku da musabaka mai take Manzon Allah da sahabbansa. Musabakar Manzon Allah da sahabbansa musabaka ce za ta zo muku a kullum a cikin watan Ramadan, ta yadda za a bayyana tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin sahabbansa, sannan a muku tambaya a ƙarshen halka. Ku haɗa amsoshi 28 a cikin kwanakin watan Ramadan, sannan ku aiko mana a wannan adireshin namu. Kyautukanmu suna da yawa ga waɗanda suka samu nasara. Kyautarmu ta farko, kujerar haji zuwa ɗakin Allah mai girma. Kyautarmu ta biyu kuwa ita ce laptop. Kyautarmu ta uku kuwa ita ce Sony tablet. Kyautarmu ta huɗu kuwa ita ce iPhone. Kyautarmu ta biyar kuwa ita ce Galaxy S4. Kyautarmu ta shida kuwa ita ce Galaxy S3. Daga na bakwai zuwa na 15, Galaxy Dos. Daga na 16 zuwa na 20, Galaxy Star. Ku kasance tare da mu a kullum da misalin ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12 agogon Saudiya. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ramadan Karim.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.